Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan karatuttuka masu albarka, karatuttukan da muke bayani akan ma'anonin hadisan Riyadus Salihin. Har yanzu dai muna nan muna bayani a cikin babun da yake magana akan karamomin waliyai.
قال رحمه الله: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, ya ce:
بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 رهط عينا سرية، وأمر عليهم عاصم بن ثابت الأنصاري رضي الله عنه.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika wasu 'yan leƙen asiri mutum 10, kuma ya sanya Asim ɗan Thabit a matsayin shugabansu.
فانطلقوا حتى إذا كانوا بالهداة بين عسفان ومكة.
Sai suka tafi har suka kai Usfan, wanda wani guri ne wanda yake tsakanin Makka, har suka kai wani guri da ake ce masa Huda, wanda wani gari ne wanda yake tsakanin Usfan da Makka.
ذكروا لحي من هذيل يقال لهم بنو لحيان.
Sai aka bawa wasu mutane daga Huzail labarin cewa ga wasu 'yan leƙen asiri nan sun zo. Waɗannan mutanen ana ce musu Banu Lihyan.
فنفروا لهم بقريب من 100 رام رجل، فنفروا لهم بقريب من 100 رجل رام فاقتصوا آثارهم.
Yake cewa sai suka turo musu kusan mutum 100 daga cikin maharba, saboda haka sai suka bi sawunsu.
فلما أحس بهم عاصم وأصحابه لجأوا إلى موضع.
Na'am. Lokacin da Asim da kuma sahabbansa suka ji alamunsu, sai suka ɓoye a wani waje.
فأحاط بهم القوم فقالوا: انزلوا فأعطوا بأيديكم ولكم العهد والميثاق ألا نقتل منكم أحدا.
Yake cewa kawai sai suka kewaye su, sannan kuma suka ce musu, ku sauko ku ba mu hannunku, za mu yi alkawari cewa ba za mu kashe kowa daga cikinku ba.
فقال عاصم بن ثابت: أيها القوم، أما أنا فلا أنزل على ذمة كافر.
Asim ɗan Thabit sai yake cewa, ya ku mutane, ni dai ba zan yadda na ƙulla yarjejeniya da kafiri ba.
اللهم أخبر عنا نبيك صلى الله عليه وسلم.
Ya Allah, ka ba wa annabinka labarin abin da ya same mu.
فرموهم بالنبل فقتلوا عاصما.
Sai suka harbe su da kibiyoyi suka kashe Asim.
ونزل إليهم ثلاثة نفر على العهد والميثاق، منهم خبيب وزيد بن الدثنة ورجل آخر.
Saboda haka wasu daga cikin waɗannan mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika a matsayin 'yan leƙen asiri sai suka yadda za su ƙulla yarjejeniya ta rashin kisa da kafirai, wato mutum uku daga cikinsu, Khubaib da kuma Zaid da kuma wani mutum na daban.
فلما استمكنوا منهم أطلقوا أوتار قسيهم فربطوهم.
Lokacin da suka samu dama a kansu, kawai sai suka ɗaure su a wasu turaku na fastansu.
قال الرجل الثالث: هذا أول الغدر، والله لا أصحبكم، إن لي بهؤلاء أسوة، يريد القتل.
Sai na ukun yake cewa, kaga wannan ita ce yaudara ta farko, don haka wallahi ba zan abokance ku ba, tabbas akwai darasi da zan ɗauka game da waɗannan da aka kashe, ma'ana ni ma ƙarshenta kashe ni za a yi, saboda haka ba zan ci gaba da tafiya tare da ku ba.
فجروه وعالجوه فأبى أن يصحبهم فقتلوه.
Saboda haka sai suka dinga jan shi, suka dinga jan shi, suka yi ta ƙoƙarin sai sun tafi tare da shi, ya ƙi yadda, sai suka kashe shi.
وانطلق بخبيب وزيد بن الدثنة حتى باعوهما بمكة بعد وقعة بدر.
Yake cewa sai aka tafi da Khubaib da kuma Zaidu bin Dathina har aka siyar da su a Makka bayan an gama yaƙin Badar.
فابتاع بنو الحارث بن عامر بن نوفل ابن عبد مناف خبيبا.
Yake cewa sai Banul Harith ɗan Amir ɗan Naufal ɗan Abdulmunaf suka sayi Khubaib.
وكان خبيب هو قتل الحارث يوم بدر.
Dama kuma Khubaib shine ya kashe babansu a ranar yaƙin Badar.
فلبث خبيب عندهم أسيرا حتى أجمعوا على قتله.
Khubaib ya zauna na ɗan wani lokaci a wajensu a matsayin ribataccen yaƙi, har daga baya suka yi ijima'i cewa za su kashe shi.
فاستعار من بعض بنات الحارث موسى يستحد بها فأعارته، فدرج بني لها وهي غافلة حتى أتاه.
Shi Khubaib ya ari wata wuƙa daga ɗaya daga cikin ‘ya'ya mata na shi Harith domin ya ɗan tsabtace jikinsa da ita, saboda haka sai ta ba shi aro, sai ya zama ɗaya daga cikin ‘ya'yanta ya gangara ba ta sani ba ya tafi wajen Khubaib.
فوجدته مجلسه على فخذه والموسى بيده.
Sai ta sami Khubaib ya zaunar da yaron nan akan cinyarsa ga kuma wuƙa a hannunsa.
ففزعت فزعة عرفها خبيب.
Sai ta yi wata razana wacce Khubaib ya fahimci wannan razanar.
فقال: أتخشين أن أقتله؟ ما كنت لأفعل ذلك.
Sai yake cewa da ita, kina tsoron na kashe shi ne? Wallahi ba zan aikata haka ba.
قالت: والله ما رأيت أسيرا خيرا من خبيب.
Take cewa ban taɓa ganin ribataccen yaƙi wanda ya fi Khubaib alheri ba.
فوالله لقد وجدته يوما يأكل قطفا من عنب في يده وإنه لموثق بالحديد وما بمكة من ثمرة.
Take cewa na taɓa ganin Khubaib a wani lokaci yana cin wani inabi, alhalin kuma gaba ɗaya a Makka babu ‘ya'yan itatuwa.
وكانت تقول إنه لرزق رزقه الله خبيبا.
Ta kasance tana cewa kawai wannan wani arziki ne wanda Allah ya azurta Khubaib da shi.
فلما خرجوا به من الحرم ليقتلوه في الحل قال لهم خبيب: دعوني أصلي ركعتين.
Lokacin da suka fito da shi zuwa harami domin su kashe shi, mana lokacin da suka fito da shi daga harami don su zo da shi inda ba harami ba su kashe shi.
قال لهم خبيب: دعوني أصلي ركعتين، فتركوه فركع ركعتين.
Sai Khubaib ya ce, ku ƙyale ni na yi raka'a biyu, sai suka bar shi ya yi raka'a biyu.
فقال: والله لولا أن تحسبوا أن ما بي جزع لزدت.
Yake cewa in banda ina tsoron kada ku yi zaton cewa kawai raki ne da ragwanta ya sa ni nake so ku ƙara min lokaci saboda tsoron kisa, to da na ce ku bani dama in sake ƙarawa.
اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا.
Sai Khubaib ya yi musu wannan addu'ar ya ce, ya Allah ka kashe su a rarrabe, ya Allah ka kashe su ɗaya bayan ɗaya, kada ka bar wani daga cikinsu bayan haka.
وقال: فلست أبالي حين أقتل مسلما على أي جنب كان لله مصرعي، وذلك في ذات الإله وإن يشأ يبارك على أوصال شلو ممزع.
Yake cewa ban damu ba lokacin da za a kashe ni a matsayin musulmi, saboda ko ina na faɗi to na san mafaɗata ga Allah take, saboda wannan kisan da za a mun, za a yi min shi ne saboda Allah, wanda idan Allah Maɗaukakin Sarki ya so zai iya min albarka a kowanne hali na kasance.
وكان خبيب هو سن لكل مسلم قتل صبرا الصلاة.
Khubaib shine Farkon wanda ya fara sunnanta wa kowanne musulmi wanda za a kashe bai ji ba bai gani ba ya yi sallah kafin a kashe shi.
وأخبر، يعني النبي صلى الله عليه وسلم، أصحابه يوم أصيبوا خبرهم.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa sahabbansa labarin abin da ya faru da waɗannan mutane tun ranar da hakan ta kasance da su.
وبعث ناس من قريش إلى عاصم بن ثابت حين حدثوا أنه قتل أن يؤتوا بشيء منه يعرف، وكان قتل رجلا من عظمائهم، فبعث الله لعاصم مثل الظلة من الدبر فحمته من رسلهم فلم يقدروا أن يقطعوا منه شيئا.
Wanda ya rawaito wannan hadisin yake cewa wasu daga cikin Ƙuraishawa sun aika izuwa Asim bin Thabit lokacin da aka ba su labarin cewa an kashe shi, sun aika cewa a zo musu da wani abu wanda za su gane cewa shi ɗin ne da gaske aka kashe, saboda shi Asim ya kashe wani babban mutum daga cikinsu. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki sai ya aika wata inuwa wacce take kamar sai Allah Maɗaukakin Sarki ya aika wata inuwa wacce take kamar ƙudan zuma. Mana Allah Maɗaukakin Sarki ya tura masa wasu abubuwa suka yi masa inuwa kamar ƙudan zuma Allah ya tura zuwa gare shi. Saboda haka wannan ƙudan zuma sai ya zama cewa ta hana manzannin da aka tura su iya yankar wani abu daga cikin gawarsa. Mana Allah Maɗaukakin Sarki ya tura wasu ƙudan zuma suka yi wa shi Asim inuwa, sannan kuma suka hana a taɓa gawarsa.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, Allah yarda da shi, ya ce:
ما سمعت عمر رضي الله عنه يقول لشيء قط إني لأظنه كذا إلا كان كما يظن.
Ban taɓa jin Sayyidina Umar, Allah ya yarda da shi, ya ce ina zaton abu kaza ne face sai na ga abin kamar yadda ya zata.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
كتاب الأمور المنهي عنها.
Littafin da yake bayani akan abubuwan da aka hana.
باب تحريم الغيبة والأمر بحفظ اللسان.
Babin da yake bayani akan haramcin cin naman mutum da kuma umarni da cewa mutum ya kiyaye harshensa.
قال الله تعالى:
Allah yana cewa:
ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه.
Kada sashinku ya dinga cin naman sashi. Yanzu shin ɗayanku zai so ya ci naman ɗan uwansa bayan ya mutu? Don haka idan dai mutum ba zai iya cin naman ɗan uwansa bayan ya mutu ba, to ku guji yin gulma da junanku tunda ba za ku iya cin naman mutum bayan ya mutu ba, saboda cin naman mutum yana raye kamar cin namansa ne bayan ya mutu.
واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Ku ji tsoron Allah, kuma tabbas Allah mai karɓar tuba ne kuma mai rahama ne.
وقال تعالى:
Allah yana cewa:
ولا تقف ما ليس لك به علم.
Kada ka dinga bibiyar abin da ba ka da ilimi a kai.
إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Da ji da gani da kuma zuciya gaba ɗaya Allah Maɗaukakin Sarki zai yi tambaya a kansu.
وقال تعالى:
Allah yana cewa:
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Babu wata magana da mutum zai faɗa face a tare da shi akwai mala'ika wanda yake yana lura da shi kuma yana halarce tare da shi duk abin da zai aikata.
قال رحمه الله: اعلم أنه ينبغي لكل مكلف أن يحفظ لسانه عن جميع الكلام إلا كلاما ظهرت فيه المصلحة.
Na'am. Ya kamata ka sani cewa kamar yadda Imamu Nawawi yake cewa Ya kamata ga kowanne baligi ya kiyaye harshensa daga kowace magana in ba maganar da take akwai maslaha a ciki ba.
ومتى استوى الكلام وتركه في المصلحة فالسنة الإمساك عنه.
Duk lokacin da magana ta zama akwai maslaha a ciki, akwai kuma ɓanna a ciki, kuma suka daidaita da juna, to abin da yake sunna shine kar mutum ya faɗa.
لأنه قد ينجر الكلام المباح إلى حرام أو مكروه.
Saboda magana wacce ta halatta za ta iya kaiwa zuwa ga haram ko kuma abin da yake makaruhi ne.
وذلك كثير في العادة، والسلامة لا يعدلها شيء.
Wannan kuwa yawanci yana faruwa, kuma kuɓuta babu abin da yake daidai da ita.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yana cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت.
Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, to ya faɗi alkhairi ko kuma ya shiru.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وهذا الحديث صريح في أنه ينبغي ألا يتكلم إلا إذا كان الكلام خيرا، وهو الذي ظهرت مصلحته، ومتى شك في ظهور المصلحة فلا يتكلم.
Imam Nawawi yake cewa wannan hadisin yana nuna cewa kada mutum ya magana sai wacce ya san alkhairi ce, wato maganar da maslaharta ta fito. Duk lokacin da mutum ya yi kokwanto akan cewa akwai maslaha a cikin zance ko kuma babu, to kawai ya bar maganar.
قال الإمام الشافعي رحمه الله:
Imamu Shafi'i, Allah ya masa rahama, yana cewa:
إذا أراد الكلام فعليه أن يفكر قبل كلامه.
Idan mutum zai yi magana, to ya kamata ya yi nazari kafin ya yi magana.
فإن ظهرت المصلحة تكلم.
Idan maslahar zancen ta bayyana, to sai ya yi magana.
وإن شك لم يتكلم حتى تظهر.
Idan kuma ya shakka, to kada ya yi maganar har sai maslahar ta bayyana.
وعن أبي موسى رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله:
An karɓo daga Abu Musa al-Ash'ari yana cewa na ce, ya manzan Allah,
أي المسلمين أفضل؟
Wanne musulmi ne ya fi kowanne?
قال: من سلم المسلمون من لسانه ويده.
Ya ce shi ne wanda musulmai suka kuɓuta daga harshensa da kuma hannunsa.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن سهل بن سعد رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Sahal ɗan Sa'ad, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة.
Duk wanda ya lamunce min abin da yake tsakanin labbansa guda biyu da abin da yake tsakanin ƙafafuwansa guda biyu, zan lamunce masa aljanna.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول:
Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa:
إن العبد ليتكلم بالكلمة ما يتبين فيها يزل بها إلى النار أبعد مما بين المشرق والمغرب.
Bawa zai iya yin magana da wata kalma wacce wannan kalmar ba zai damu da ita ba, amma sai ta ja shi zuwa wuta mafi nisan abin da yake tsakanin mahudar rana da kuma mafaɗarta.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعنه رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga shi Abu Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
إن العبد ليتكلم بالكلمة من رضوان الله تعالى ما يلقي لها بالا يرفعه الله بها درجات.
Bawa zai iya faɗan wata kalma wacce take Allah yana santa, saboda haka duk da cewa bai damu da wannan kalmar da ya faɗa ba, amma sai Allah ya ɗaga shi zuwa darajoji.
وإن العبد ليتكلم بالكلمة من سخط الله لا يلقي لها بالا يهوي بها في جهنم.
Kuma bawa zai iya faɗan wata kalma daga cikin fushin Allah, bai damu da kalmar ba, amma kuma sai Ta gangara da shi zuwa jahannama.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
وعن أبي عبد الرحمن بلال بن الحارث المزني رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Bilal ɗan Harith, Allah ya yarda da shi, yake cewa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
إن الرجل ليتكلم بالكلمة من رضوان الله تعالى ما كان يظن أن تبلغ ما بلغت، يكتب الله تعالى له بها رضوانه إلى يوم يلقاه.
Mutum zai iya faɗan wata kalma daga cikin kalmomin da Allah yake so, shi bai yi zaton cewa wannan kalmar za ta kai inda ta kai ba, amma ce Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta masa yardarsa har zuwa ranar da zai haɗu da shi.
وإن الرجل ليتكلم بالكلمة من سخط الله ما كان يظن أن تبلغ ما بلغت، يكتب الله له بها سخطه إلى يوم يلقاه.
Mutum zai iya faɗan wata kalma daga cikin fushin Allah, baya zaton cewa wannan kalmar za ta kai inda ta kai, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya rubuta masa fushinsa har zuwa ranar da zai haɗu da shi.
رواه مالك في الموطأ والترمذي وقال حديث حسن صحيح.
Malik ne ya rawaito hadisin a Muwaɗɗa da kuma Tirmizi, kuma Tirmizi ya inganta hadisin.
وعن سفيان بن عبد الله رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Sufyan ɗan Abdullah, Allah ya yarda da shi, ya ce:
قلت يا رسول الله، حدثني بأمر أعتصم به.
Na ce, ya manzan Allah, ka bani wani al'amari wanda zan riƙe shi yadda ya kamata.
قال: قل ربي الله ثم استقم.
Ka ce Allah ne Ubangiji na, sannan ka tsaya haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Sufyan.
قلت يا رسول الله، ما أخوف ما تخاف علي؟
Sai na ce, ya manzan Allah, me ka fi ji mun tsoro?
فأخذ بلسان نفسه ثم قال هذا.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe harshen sa, sannan ya ce wannan shi na fi ji ma tsoro.
رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح.
Tirmizi ne ya rawaito kuma ya inganta hadisin.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال:
An karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
لا تكثروا الكلام بغير ذكر الله.
Kada ku dinga yawaita magana in dai ba ambaton Allah ba ne.
فإن كثرة الكلام بغير ذكر الله تعالى قسوة للقلب.
Saboda yawaita yin magana in ba ambaton Allah ba yana ƙeƙasar da zuciya.
وإن أبعد الناس من الله تعالى القلب القاسي.
Saboda mafi nisancin mutane daga Allah Maɗaukakin Sarki shine mutumin da yake da ƙeƙasasshiyar zuciya.
رواه الترمذي.
Tirmizi ne ya rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce:
من وقاه الله شر ما بين لحييه وشر ما بين رجليه دخل الجنة.
Duk wanda Allah ya kare shi daga sharrin abin da yake tsakanin leɓɓansa biyu da kuma sharrin abin da yake tsakanin ƙafafuwansa guda biyu, to zai shiga aljanna.
رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح.
Tirmizi ne ya rawaito kuma ya inganta hadisin.
وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله:
An karɓo daga Uqba ɗan Amir, Allah ya yarda da shi, ya ce, na ce, ya manzan Allah,
ما النجاة؟
menene hanyar tsira?
قال: أمسك عليك لسانك.
Ya ce, ka riƙe harshenka.
وليسعك بيتك.
Gidanka ya ishe ka, mana kakka dinga yawan fita cikin mutane.
وابك على خطيئاتك.
Kuma ka yi kuka saboda zunubanka.
رواه الترمذي وقال حديث حسن.
Tirmizi ne ya rawaito kuma ya ce hadisin mai kyau ne.
وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Abu Sa'id al-Khudri daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
إذا أصبح ابن آدم فإن الأعضاء كلها تكفر اللسان تقول: اتق الله فينا فإنما نحن بك، فإن استقمت استقمنا، وإن اعوججت اعوججنا.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗan adam ya wayi gari, to gaba ɗaya gabansa suna yi wa harshensa kasheji, suna ce masa, ka ji tsoron Allah game da mu, saboda mu muna tafiya ne inda ka tafi. Idan ka miƙe, mu ma sai mu miƙe, idan kuma ka karkace, mu ma sai mu karkace.
رواه الترمذي.
Tirmizi ne ya rawaito. Masu mu, za mu dakata a nan saboda ƙurewar lokaci. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba a wasu darussan na gaba. Kafin wannan lokacin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.